أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya tara mu a cikin ladar. Muna roƙon Allah kurakuranmu wanda muka yi a bayyane da ɓoye, waɗanda muka yi muna sani da wanda ba ma sani, muna neman alfarma. Muna faɗuwa ƙasa, muna jinjina, muna ba da girma. Allah Subhanahu wa ta'ala a yafe mana ba don halayenmu ba. A wani magani ne wanda zan bayar. Wannan maganin yana yi ma mace daga 'yar shekara 12 zuwa 'yar shekara 90 a duniya. Wannan maganin yana yi ma namiji daga ɗan shekara 12 zuwa ɗan shekara 90 a duniya. Wannan maganin yana yi ma dattawa, yana yi ma na tsaka-tsaki, yana yi ma matasa. Wannan maganin in aka yi shi a gida, akan samu dacen gidan. Wannan maganin shugaba zai masa, talaka zai masa, mai sarauta zai masa, mai dukiya zai yi masa. Magani ne wanda an gwada shi kuma ya yi. Kuma ina baka shawara, kai ma ka gwada, ke ma ki gwada. Wannan maganin ba nan ya tsaya ba. Magani ne wanda yake maganin abin da ya shafi duk wani abu da kake ciki na rayuwar duniya. Duk wata badakala, duk wata sarƙaƙiya da ƙusa da ƙayoyi da ka shiga, idan kai amfani da wannan maganin za ka fita cikin yarda Allah. Idan dukiya kake nema a wannan duniyar, za ka samu idan kai wannan maganin. Idan aure kike nema, idan kika yi wannan maganin za ki samu cikin yarda Allah. Idan aure kake nema nagari, idan kai wannan maganin za ka samu cikin yarda Allah. Gida kake nema, aikin hajji kake so ka je, me kake so, duk abin da ka san in an so shi ɗan adam yana jin daɗi, idan kai amfani da wannan magani ne guda uku, daga yau ka fara shi, wallahi tallahi sai ka samu nasara. Maganin bala'i ne, maganin jarabawa ne, maganin iftila'i ne, maganin, maganin, magani ne. Magani ne guda uku. Wasu irin magunguna ne wannan? Da me da me za a haɗa a samu wannan amfani? Uku za ka riƙe, ba ragi ba ƙari. Duk wani abu da kake nema a duniya za ka samu. Na farko, babban maganin shi ne kulli yomin ya zamanto ka ƙulla kyakkyawan alaƙa da Alƙur'ani. Ya zamanto babu ranar da za ta hasko ta faɗi ba karanta mushafi na Alƙur'ani ba.
Babban magana. Na biyu, ka zamanto wanda bakinka zai saba da riƙe yunwa da ƙishirwa. Ka lizimci yin azumin lafila farkon wata ko tsakiyar wata ko ƙarshen wata, ko azumin Litinin da Alhamis, ko azumin Dawud, Annabi Dawud, yau ka yi gobe ka sha ruwa. Ka lizimci wannan ɗan uwa, shine na biyu. Na uku, ka rinka sabuntawa, ka riƙa ganawa da Ubangijinka tsakiyar dare lokacin da mutane suna bacci. Magani uku kenan. In ka haɗa wa'annan ka sha, ɗan uwa, ka samu, wallahi al'azim. A ba ma duniyar nan ba, har lahirar da za mu koma, idan ka haɗa wannan sirrin kana yi, ka samu. Kuma duk abin da kake nema a duniyar nan, insha Allah sai ka samu. Sannan duk abin da kake ƙi, in Allah ya yarda, sai Allah ya kuranye maka shi. Illa iyaka. Wannan shine maganin. Daga yau da ne maganan nan, ki fara. Daga yau da ne maganan nan, ka fara. Daga yau da ne maganan nan, ku fara. An gwada, an gwada, an gwada, ya yi. Wallahi kai ma in ka gwada sai ka yi, sai ya yi. Wannan maganin in ka gwada shi, wallahi sai ya yi. Ke ma in ka gwada sai ya yi. Allah ya sa a gwada. A nan zan bar ku. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.